Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Littafin Ta Daban, kashi na 9. Sanar musu ya yi halin da ake ciki, su ma sai hankalinsu duk ya tashi. Don haka suna yanke wayar a washe garin ranar su Daji da ma duka sauran families suka biyo flight zuwa ƙasar Spain ɗin. Sai ganin su kawai su Prof ɗin suka yi, amma Jurej bai zo ba, kasancewar ma ashe shi baya a ƙasar ne. A kuma washe garin ranar, wanda ya yi daidai da kwanan Misha 5 kenan a ƙasar, haka shiga da ita aikin da ya gama kassara jikin kowa. A kuma daren ranar ne Sheikh Jurej Tabit Jedans ya dira a ƙasar Spain ɗin, wanda babu wanda ya yi tsammanin ganinsa, domin kuwa can ƙasar Sudan ya tafi. Tun a daren aka fara mata aikin har zuwa ƙarfe 5:30 na asuba. Kuma alhamdulillahi aiki ya yi kyau sosai, fatan farfaɗowanta lafiya da kuma addu'ar tashi lafiya ƙalau insha Allah ake mata. Haka suka dinga fitowa fuskar su ɗauke da murmushin cimma nasara a aikin nasu. Suna fitowa baki ɗaya duka familin Jedans su ne cike a compound na hospital ɗin, tamkar wanda suke a Nigeria. Dr. John Aman ne cikin murmushin jin daɗi da kuma ƙaunar ahalin Jedans ɗin, ya miƙa ma Prof Samir hannu yana furta, "Congratulations sir, an yi aiki cikin nasara da kuma dacewa. Insha Allah za ta farka cikin hayyaci da nutsuwanta. Kana an yi mata gyaran karen da ta yi, sai nan da awa 6 zuwa 7 za a fiddo ta. Daga nan sai addu'an fatan farfadowarta gaba ɗaya kuma." Hannun Dr. John Aman ɗin sosai Papi ya riƙe, ya kasa saki, yana jin tamkar Misha ɗin ce ma gabansa tsaye haka. Dr. John na barin wurin su Daɗi suka ringa rungume ɗan uwan nasu suna taya kansu murna. Ganin irin farin cikin da ke kwance tattare da fuskokin kowannensu ne ya sanya wasu hawaye wanko fuskan Prof Samir ɗin. Dadi ne ya kira gida Najeriya yana sanar ma da Ama da kuma Jedan Suraki nasarar aikin da aka yi. Ranta a mugun ɓace, bayan ta zagaya ta bayan asibitin ta ɗauki wayar ta kai tsaye tana doka ma Dr. Mahir da yake can a tsare kira. Domin kuwa sun yi da shi lallai Misha ba za ta tashi ba, sai kuma gashi ta ga saɓanin haka. Dan sun gama yi da shi zai yi duk abin da zai yi ya kashe ta tun a wajen aikin, sai dai har wayarta ta katse ba a ɗauka ba. Mai da akalan kiran kan wata nurse da za su yi aikin tare ta yi, tana jin yadda zuciyarta ke tafasa. Ba ƙaramin sake haukacewa mami ta yi ba kuwa, ganin ita ma ba amsa. Hakan ya sanya ta ringa zazzaga bala'i. Ita da ta zo ganin yadda iyayen yarinyar za su haukace hankalinsu ya tashi, daga nan su ma in so su haɗiye zuciya su mutu. Domin ita mace ce da ta rayu da tsantsar kishin ma da Papi. Kasancewar su ne gaba ɗaya ƙarfin tattalin Jedans ɗin. Kana sun fi kowa fawa a cikin family da ma sauran dangi duka. Wannan shine dalilin da ya sanya ta yi rayuwa da ƙiyayyar ma da Papi da ma sauran yaran da suka haifa. Sai kuma akalar tsanan nata ya koma kan Misha a lokacin da ta gama fahimtar Misha ce ta kasance zuciyar kowa daga cikin Jedans ɗin. Hakan ne ma ya sanya ta ta cusa babban ɗanta Mo Amin Sef shiga ƙarƙashin Misha ɗin. Shi kansa ba tare da ya san me hakan ke nufi ba. Domin mami irin makiran matan nan ne masu shegen iya takunsu da takatsantsan wajen iya tuggunsu. A zahiri ma idan kai rayuwa a Jedans kai tsaye ita ce ma mace ta farko da zaka fara shaida da cewar ita kaɗai ce mace ta kirki akan sauran matan. A lokacin da ta buɗe ido kuwa ta ga kalan shakuwan da ke tsakanin Jurej da Misha, zaucewa ne kawai bata yi ba. Tun daga lokacin ta shiga ta fita, sai da ta ga ta raba ƙarfin alaƙar da ke tsakanin su kana hankalinta ya kwanta. Ita ce nan ta sanya a kangarar mata da Misha ɗin hakan bai yiwu ba. Shi ne ta sanya aka ɗora mata masifar son kiɗe-kiɗe. Kuma bayan hakan ba wai ta bar ta ba ne, don so ta yi mata zama tantiriyar karuwa lamba ɗaya. Sai dai kuma shi Ubangiji alhakimu ne kuma ba azzalumin bawansa ba ne. Don hakan da ta aikata sai hakan bai yi tasiri akan Misha ɗin ba. Bata so hakan ba amma ya ta iya, dole ta haƙura. Kuma ita ce take sake sanya muguwar tsana mai ƙarfi tsakanin Maha da kuma Anne. To yanzu kuwa in har ba ganin gawar Misha ta yi ba, to kuwa lallai zuciyarta ba za ta huta mata ba. Tun Misha na yarinya mami ta gama ruguza rayuwarta, wanda ba don tsarewar Ubangiji ba, da tuni wani zancen ake ba wannan ɗin ba. Don bayan an sanya mata jin tsanar Jurej ɗin har da taurin kai na bugawa a jarida, yadda za ta gallabi kowa, mami ta sanya aka sa wa Misha ɗin duk ita kaɗai. Duk lokacin da ta ga ƙarfin aikinta ya soma rawa, zuwa take ta sanya a sake rura wutar tsanar da ke tsakanin Jurej da Misha, Anne da Ma. Sai dai bokan nata sautari yakan faɗa mata cewar destiny ɗin Misha da Jurej a tsarke suke, kuma daɗi da ƙari duk shi wani aiki da za a buga a kansa baya kotun ƙarar inda yake balle har ya yi tasiri a kansa. Sai dai kawai suka yi amfani da rashin jin maganarta. Wannan shine kawai yake tasiri a jikin Jurej ɗin.
Yana sake jin Misha ɗin na ficewa a ransa gaba ɗaya. Da yadda ita ma ba za a bari ta so shi kamar dai baya ba, ko da kuwa na minti guda ne. Kai hatta mahaifinta Mami bata bari ba, sai da ta so sanya mishi tsanar ‘yarsa ta cikinsa, wanda jinin da ke gudana a nashi jinin shine ke gudana a cikin nata jinin. Don haka ƙarfin jinin da ke yawo yana zagaye tsakaninsu ya hana mata cimma burinta. Sai gashi ma a maimakon kowa ya ƙi Misha ɗin, sai ya kasance kowa tamkar an buɗe zuciyarsa ne an ɗiga masa mugun ƙaunar Misha ɗin ne. Dan ta kasance ma tamkar ita ce zuciyar Jedans ɗin baki ɗaya. Sa'ar ta ɗaya shine kawai dama can akwai 'yar tsama tsakanin Maha da kuma Anne, wanda kuma dama irin ɗan faccalanci ɗin nan ne haka. Sai ta yi amfani da wannan damar ta sake rura musu wutar tsanar junansu haka kawai. Sai dai aikin ma kusan za mu iya cewa iyaka akan Anne ne ke tasiri kawai, don ita ma Maha ɗin ba wai tsanar Annen take ji ba, abinda kawai ba ta so shine a wulaƙanta yaranta. Wanda dama haka kuma can ɗabi'ar Annen ne, ko don ita ta kasance jinin Ama ce oho, wacce take ganin ai ita da su daɗin duk abu ɗaya ne, tunda mahaifiyarta ita ce ta kasance yaya ga Ama ɗin, don hatta aurenta da daɗi Ama ɗin ce ta haɗa. Kasancewar daɗin Jurej ba mutum ba ne shi mai ƙin biyayya ga mahaifiyarsa, hakan ne sanya shi amsan auren Annin babu musu. Da shigowarta gidan kuma ganin ‘yar uwa ce gare su, ya sanya take son sai ta mulki sauran matan da ke gidan tunda ita ɗin jinin su ce. Saurin dafe kanta haƙi da dawowa daga duniyar tunanin da ta tafi mamin ta yi, jin numfashinta na ƙoƙarin fara seizing. Tuno wasu abubuwan da suka riga da suka shuɗe da ta yi, wanda kuma take jin har a yanzu ba wai ta sadu da ba ne, sai dan ma tana jin har a yanzu tana kan bakarta ba wai ta gajiya ba ne. Cikin iya tako da kuma yaudarar da ta saba tamkar ko da yaushe take komawa cikin room ɗin. A nan ina so in haska mana wata 'yar hanya ce ta cewar ba kowa ba ne zai nuna maka soyayya a fili kuma har zuciyarsa ta kasance hakan ba. Haka kuma ba kowa ba ne zai nuna tsanarka a fili ya kasance kuma har cikin zuciyar shi haka ɗin abun yake ba. Kuma kar ka yadda zuciyarka take ruɗarka akan haka kawai ka ji ka tsani wancan ko ka ji sai ka mulki wannan haka nan. Don haka kar ka yadda ka taɓa judging mutum by cover ba tare da ka tsaya ka gama karantar ya yanayinsa yake ba. Kuma kun ga anan Allah na son nuna mana cewar Misha yarinya ce kafin Allah, ba don Allah na tare da ita ba, da yanzu ba wannan zancen ake ba. Alhamdulillah, yau kwanaki 3 kenan cif da yi ma Misha aiki. A kuma yau ɗin ne kowa ke sanya rai da farfaɗowarta. Don haka tun 12 na daren yau ɗin kowa da kowa zuciyarsa take a cikin zulumi da kuma fargaban abin da ka iya zuwa ya dawo. Ƙarfe 6 na safiyar ranar da ya yi daidai da ranar Juma'a Misha ta farka. Gaba ɗaya doctors ɗin da suka mata aikin ne zagaye da ita, suna fatan ta farka a gabansu ba tare da wata matsala ko damuwa game da aikin nasu ba. Sai kuwa Papa da Ma da suke cikin room ɗin su ma, domin su ma suna son ganin farkawar shalalin nasu akan idonsu. Shi kaɗai ne ya lura da ɗan motsawar da yatsar ta ƙwara ɗaya ya yi, hakan ya sanya shi kafe yatsar cak da kyawawan idanunsa akan yatsun ƙafar nata da ke motsawa. Haka har zuwa hannayenta biyu da su ma ke motsin. A hankali kuma gashin idanunta su ma ke motsawar. Kafin a hankali numfashinta ke sauya salon fita daga duniyar sumewa zuwa na wadda take a cikin duniyar rayayyu. Da farko bata iya ganin komai ba, sai ta ci gaba da motsa idanun a hankali har ta fara ganin jama'ar da ke kewaye da ɗakin dishi-dishi. Idanun ta maida ta rufe tana ɗan matse fuska tare da daƙune ta. Jin yadda gefe ciki da kuma kanta suka mata wani kalan ƙum. A hankali ta shiga ƙoƙarin ɗaga hannunta da ke ɗaure da cannula, tana son dafe kai da kuma cikin nata. Sai a sannan kowa da ke room ɗin ya lura da farkawan nata, tana kuma sake jarraba buɗe idon nata, wanda kai tsaye ganinta akan Dr. John Aman ya fara sauka. Ta yi kusan sakan 15 tana kallonsa kafin ta janye kanta a hankali zuwa ga na kusa da ita. Kai tsaye ba su faɗa ko ina ba, sai cikin idanuwan Sheikh Jurej. Lumshe idon ta yi ta sake buɗe su akan Sheikh Jurej ɗin still. Yanda take kallonsa haka shi ma yake kallonta cike da fargaban Allah ya sa tana a taitayinta ne. Ta fi tsayin mintuna 10 tana masa kallon ƙurilla da duk ya ba kowa da ke room ɗin tsoro. Dan tamkar tana masa kallon na mai kama da rashin sanin nan. Ɗauke kanta da ke ɗan jujjuya mata ta yi tana maidawa ga Maha. Gaban Maha ne wani kalan bugawa, ganin yace ita ma ta ƙure ta da idon, tamkar yacce ta ƙure Sheikh Jurej da Dr. John Aman. Kan Papi ta sake mai da kallonta, sama kawai ta mai da idanunta tana kulle su, don tamkar wacce ake mata kiɗa da ihu haka take ji a cikin kanta. Gaba ɗaya sai duka jikinsu ya yi sanyi har likitocin, dan da alama ta manta komai ɗin kenan. Tamkar kuma daga sama, a bazata suka ji ta furta "Papa." Shi kansa dukan kansa kiranyen sunan shin da ta yi yayi. Janye fararen idanuwansa yayi yana lumshe su da kyau a kuma nutse, yana lafewa jikin couch ɗin da ke room ɗin. Duk da maganar tandaƙyar ta fita amma duk sun ji ta kowa da kowa, duk da cewar a hankali ne ta yi maganar murya can ƙasa.
Rikicewa duk suka yi da farin ciki jin har ta iya shaida wani a cikinsu. Su kansu doctors ɗin sun yi murna sosai. "Papa, nan a ina muke?" Ta sake yin maganar muryar ta can ƙasan dai. Papi ne ya bata amsa da cewar, "Shalele, ki daina magana haka, muna asibiti ne mun kawo ki baki da lafiya." Dan mai da idanunta ta yi ta kulle a can ƙasar ranta tana mai furta, "Oh God." Ta furta tana ɗan runtse idanunta da ƙarfi. Ummita ce ta yi saurin tashi tana taro kan Misha ɗin, tana haɗawa da kan nata. Wasu zafafan hawaye na kwaranya a cikin idanunta. Saukar ruwan hawayen da Misha ta ji na ‘'yar uwan nata, shi ya sanya nata idanun cika da ƙwallar ita ma, da bata san ko ta miye ba. Amma kawai abin da ta sani tana jin kanta tamkar wata sabuwar halitta, ko dai akwai abubuwan da suka sanja a cikin jikinta. Kuka sosai Ummita take na tsananin tausayin Misha ɗin, duk da kasancewar hasashe ne kawai har yanzu doctors ke yi akan matsalar mahaifan Misha ɗin. Amma duk da haka da tausayi abun a ce tun kamin yarinya ta yi aure ta fara fuskantar wannan manyan ƙalubale irin wannan. Mohan Samir ne ya matso kusa da su tare da sanya hannayensa duka biyun yana zagaye su suma, yana ɗora kansa tsakiyarsu tare da furta, "Please mu daina kuka, domin ba a yi maƙaddara kuka. A duk lokacin da Allah ya jarrabi wani bawa nashi da wata ƙaddara, to ba kuka ya kamaci a ce ya tsaya zaman yi ba. Alƙibla zai fuskanta ya yi ma Allah godiya, domin baya taɓa jarabtar wani bawa nashi face a ƙarƙashin ita wannan ƙaddarar akwai ɓoyayyen wani abu bayan haka. Kuma ita wannan ƙaddarar tamkar inuwa ce, domin kowa yana da nashi salon ƙaddarar, a kuma ko da yaushe tana bibiye da mu ne, matuƙar kar wai ka ga ƙaddarar wani ka yi masa dariya, domin kai ma baka san me gobenka za ta haifar maka ba. Kalmar ƙaddara kalma ce mai ɗauke da rassa biyu, walau ƙaddara mai kyau ko akasinta. Ƙaddara abokiyar tagwaitakar inuwa ce, domin bawa baya taɓa shallake matarin ƙaddarorinsa. Duk iya gudunka, duk iya saurinka, baka isa guje matarin ƙaddarar da Ubangiji ya ƙaddaro taka bace. Dan rayuwa da ƙaddara a tare suke tafiya tamkar ‘yan uwa haka suke, tamkar yadda kowace rayuwa take tafe da tarin ƙalubale a cikinta. A kullum kwanan duniya sake sanja ma bawa ajin karatunsa take, domin yau ɗinka ce kawai za ta tabbatar maka da hakan, musamman idan ka ga ta bambanta da ƙaddarar jiyanka. Rayuwa mataki biyu ce a cikin kowace duniya, duk wacce ƙaddararka ta zaɓar maka za ta kai ka ne zuwa makomarta. Saɓanin shi ne kawai dace wajen bambance nagartacciya ko gurɓatacciya, don haka gode ma Allah ya kamata a ce mun yi Ummita. Matsalan da muke tunanin Misha tana da, ba shi ne zai sanya mu sa ta gaba mu yi ta kuka ba." Ya ƙare maganar cikin muryar kuka shi ma. Ba wai don baya jin ciwo ko ɗaci da raɗaɗin hakan a zuciyarsa ba, sai don kawai ƙwarara ita kanta Misha ɗin. A hankali Misha ɗin ta ɗago manyan fararen idanunta tare da kallon cikin tsakiyar idanun yayyen nata. Hakanan take jin wani irin abu a cikin jinin jikinta. Ji take yi tamkar akwai wani abu da yake tafiya ba daidai ba. Numfashi mai sanyi ta fesar tare da ƙara lumshe manyan idanunta. Tana jin yadda zuciyarta ke sake bugawa tana hautsinawa. Bugunta na sake gudu. Bayan hannunta ta sanya a sace, tana share ruwan hawayen tare da sakin ɓoyayyar ajiyar zuciya. Tana son tantance a wanne mataki gudun zuciyarta yake, don sanin za ta iya ɗauka ko fuskanta ko shanye wace irin ƙaddara ce wannan da ke tunƙaro cikin rayuwarta. "Alhamdulillah, duk da ban san kowace irin ƙaddara ba ce take kewaye da ni a yanzu haka, amma ina fata da kuma burin mai sauƙi ce a gare ni." Misha ta furta wasu siraran hawaye na sakko mata kafin ta ci gaba da furta, "Ya Rabbi, ya zur alshil majid, ka ci gaba da jibantar dukkan lamarina, ka ci gaba da bani ƙwarin zuciyar da zan ci gaba da amsar dukkan jarabawarka a gare ni. Alhamdulillah Allah, na gode da tarin ni'imominka gare ni." Ta faɗi tana kife kanta saman tafin hannuwanta. Ruwan hawaye na taruwa a cikin hannuwan nata, tana sake wanko fuskarta da su. Da rarrafe ma ta ƙaraso a gare su, tana zuwa ta haɗe su duka su uku. Ita cikon ta huɗu suka sake fashewa da kukan. Kafin a hankali ta shiga tafin gadon bayansu, dukkansu suna sakin ajiyar zuciya. Kowa da ke room ɗin ne jikinsa ya yi sanyi, masu raunin zuciyar cikinsu har wasu na hawaye. Momi ce ta miƙe tsam tare da kara waya a kunnen nata. Laƙirin an kira ta nan tana son amsa wayar. Kai tsaye nesa can da cikin asibitin ta fita. A lokacin da mami ta samu ganin Nurse Amalia Yusuf kuwa, rufe ta yi da faɗa tamkar irin uwarta nan. Don hatta gaida tan da nurse ɗin ke yi, mami bata bari ta amsa ba. Ta rufe ta da jarabar masifa. Sun san ba za su iya aikin ba suka amsa mata cewar za su iya, bayan kuma har maƙudan manyan kuɗaɗe ta riga da ta narka musu. Nurse Amalia dai kallon mami kawai take yi, sai waige-waigen kar wani ya gansu take yi. Don kun san an ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake, ga kuma tsoron garkame Dr. Mahir da aka yi.
Hakan ya sanya cikin son ta raba tafiyar sun tare, ta ɗan ja baya tana mai kafe mamin da ido tare da soma faɗin, "Ni dai yanzu ma na lura da cewar tamkar ƙwaƙwalwarki ba ta aiki da kyau, Hajiya. Wannan ƙasar da kike gani ba irin Afirka ɗinku ba ce da kuka saba aikata ɓarna irin haka ba, da kuma ɗaukar ran mutum ba a bakin komai ba. Sannan mutanenmu ba wawaye ba ne irinku da suke abu da ka babu wata ƙa'ida ko sanya idon wani a kanka. Duk da aiki ne mai haɗarin gaske, amma a hakan abokin aiki na ya yi ƙoƙarin gwada sa'arsa, sai dai sa'ar bata je ko ina ba. Don a yanzu haka zancen da nake miki, Dr. Mahir na tsare a hannun hukuma, domin ƙiri-ƙiri aka kama shi da ƙoƙarin kisan kai wa patient namu. Ni ma Allah ne ya rufa min bargon asiri, dan ban san cewar a ranar bane ma za a ma ita patient ɗin namu shi wannan aikin ba. So don haka ma ni ina gida ban san wainar da ake toyawa ba. Ashe ni hakan ma taimako ne a gare ni, domin kaf duniyar babu wanda bai san suwaye Peace and Respect, wato Jedans Power ba. Wai tun da kika shigo cikin asibitin nan baki ga yacce yake bala'i bala'in duka families ɗin naku ba? Dan mutane ne masu matuƙar mutunci da kuma karamci, haɗi da ƙarfin iko a kowace duniya, ba iyaka a wannan asibitin ba. So please, ina son ki yi wani tunani akan kisan yarinyar da ta kasance jinin Jedans." A rikice mami ta furta, "Ban gane duka maganganunki ba, Amalya. Kuna nufin kun ci kuɗaɗe na a banza kenan?" A wofi ma kuwa, Madam Fatima Usman. Sannan kuma shawarar da zan baki shine kar ki yadda ki ko gangancin saka wani wannan aikin, domin kuwa tsaf asirinki zai tonu. Abu na ƙarshe da zan sanar miki kuma shine zagaye patient ɗin take da securities ta ko ta ina, bisa karramawar ahalin Jedans da ma Jedans ɗin baki ɗaya, wato Sheikh Jurej Tabit Jedans. Dan tunda kowa ya fahimci wannan patient ɗin tana da wani mutum mai girma irinsa, kowa na cikin hospital ɗin suke wani kalan sake bata kariya da kuma sake ninka kulawarsu fiye da ta farko a gare ta. Kana ita kanta yarinyar a ƙasashen ƙetaren ma, ƙasa kaɗan ce ba su san ko wace ce Diamond Misha Samir Jedans ba. Don haka, I don't care your manners, na barki lafiya. Ta ƙare maganar da wani kaɗa ma mamin yatsun hannunta guda biyu tare da kashe mata idonta ɗaya cikin wani shegen murmushi. Ta yi taku ɗaya a na biyu cak ta tsaya, sakamakon tsinkayar muryar mamin da ta yi tana mai furta, "Yaro duk a inda yake aka ce yaro ne. A lallai ruɗin ƙuruciya tana ƙararrawa a kanki, Amaliya Yusuf. Ji da kai kuma yana fusgarki, shekarunki ƙananu ne, shi yasa ba za ki fahimci a irin ramin damisar da kike shirin jefa kanki ba, Amaliya." Kallo ɗaya ta mata tana ci gaba da tafiyarta, domin dai ta san tabbas da ta buga wasa da 'yar Prof Samir Jedan Suraki, gara ta buga da Fatima Usman ɗin, wacce ta kasance ita mata ce kawai a Jedans ɗin, wacce a koda yaushe tana iya tafiya. Ita kuwa fa jinin gidan ake magana, bare uwa uba ta ga wannan billionaires ɗin, wato Sheikh Jurej Tabit Jedans. Alhamdulillah, haka jikin Misha ke ta daɗa samun sauƙi, zuwa lokacin kuma tuni duk su Ummita sun koma, da ma kowa da kowa, ciki kuwa har da Prof Samir Jedans. Sai ya rage iyaka Mahace sai kuma Mohan. Haka suka ci gaba da kulawa da Misha har ta warware, duk wasu karayan nata na daɗa samun sauƙi sosai tare da sauran raunukan da ta yi. Sai dai mu ce alhamdulillah, komai ya yi daidai. Mami kuwa ta tafi ne cike da sake cin alwashi akan ganin bayan Misha ɗin, amma a zahiri kuwa kusan za mu iya cewa ma ta fi kowa farin ciki da samun sauƙin Misha ɗin. Few months earlier, ƙarfe 4 da mintuna 25 na yammacin ranar Alhamis cif cif, jirgin da ya taso daga ƙasar Spain ya yi dirar mikiya a cikin babbar airport na Kedi. Cikin nutsuwa duk wani fasinja da ke a cikin jirgin suka fara fitowa sannu a sannu. A mugun natsi Diamond Misha Samir Jedans tare da mahaifiyarta da kuma yayanta da suke zaune daga ɓangaren private section na cikin jirgin suka miƙe su ma suna sanyo kansu su ma cikin jerin masu fitowar. Misha ita ce ƙarshen miƙewa a wurin, tana sanye ne cikin shigar baƙar abaya, sai rolling veil pink mai haske da ta yi, wanda ya daidai da kalar rigar jikinta da ta yi rolling ɗin a saman kanta. Ya matuƙar sake ƙawata adon nata da fidda zagayawar fuskarta da ta sake wani kalan fresh. A hankali ita ma ta miƙe tana ɗan wani ɓata fuska, tamkar irin mai jin baccin nan. Yadda ta rufe idanunta da eyeglass blue kuwa, ba ƙaramin ƙara saka fuskar ta ƙwarjini da bayyana kyawunta mai sanyi hakan yayi ba. Sam fuskar ta babu alamar wata rama, bare ma ka yi tunanin daga wata jinya mai zafi ta tashi, don a kallo ɗaya za ka ɗauka cewar ma irin daga hutun nan ta dawo. A hankali ta fesar da sassanyar numfashi daidai lokacin da ta fara taka step na farko, wanda ta fito da kanta zuwa sararin garin Najeriya, tana shakar 'yancin iskar ƙasarta mai 'yanci. Ya salam! Ta furta saboda wani irin ni'imtaccen iskar ƙasarta mai daɗi mai cike da salama da ta shaƙa, wanda take shiga duk ta inda wata hudar gashi take a jikinta.
Wani irin amintaccen numfashi mai cike da yanayin sauƙe ajiyar zuciya ta sauƙe. Laƙirin wanda baya tare da nutsuwar nan yau kuma ya samu cikakkiyar nutsuwar. A hankali ta ci gaba da taka step na benen tana sakowa zuwa ƙasa. Tana jin ƙaramin tsaki daidai tana kare fuskarta da hannuwanta. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.